ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau muna 11 ko? Ko an wuce 11? Ina jin eh? Yauwa, muna 11 ga watan 7, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 ko? Wanda yau din insha Allah ta'ala ita ce rana 21 ko? 20 da wannan watan ne? To yau muna 23 ne ga watan 1 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da suke lalata zukata ko abubuwan da ke ɓata zukata. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 8 ko? Muna kan asbabu tiba'il hawa, abubuwan da suke haifarwa mutum ya bi son zuciya. Menene na ɗaya? Shine adamu ta'awudi ala dabtil hawa mundu sigari. Mutum ya taso bai saba da faɗa da zuciyarsa ba tun yana ɗan ƙarami. A ƙarƙashin wannan babu ko shakka mun ji maganganu da dama. To na biyu shine ko? Na biyu, mujalasatu ahlil ahwa'i wa musahabatihim. Mujalasatu ahlil ahwa, zama da 'yan son zuciya. Shafi na 9 kenan muke ko? Haka ne? Yana ga duk iri ɗaya ne, ba ma bambanci. To zama da 'yan son zuciya, son zuciya ta fiskar addini da kuma son zuciya ta fiskar rayuwa. Akwai mutanen da son ransu ta fiskar addini ne, addinin ne ba za a yi shi yadda annabi ya zo da shi ba, sai an juya shi. Muna ganewa? Ta nan ne son zuciyarsu ya shigo. Wasu kuma son zuciyarsu ta fiskar rayuwa ne, domin shi addinin musulunci bayan kula da addini kuma ya kula da mai rayuwa. Ba yadda kake so ka tafiyar da ita dole haka ya dace ba. Inda ka yi daidai a abin nan al'ada ko a tabbatar da ku, inda kuka saba a tsawata muku a dawo da ku kan daidai. Mun ji yadda aka yi da Larabawa a baya na ƙin 'ya'ya mata da kaza da kaza da kaza a al'adarsu. Musulunci ce a'a, nan ba daidai ba ne, ga daidai. To wanda suka saba da bin son zuciya su ne ga daidai sai a bar daidai a je a bi son zuciya. To zama da su shine abu na biyu da yake haifar wa bawa shi ma ya koma ɗan son zuciya. Mun gane magana? Idan kana zama da masoyan zuciya, innal awatifa wad dawafi'a tanmu bil mujalasati wa tuli suhba. Innal awatifa, lallai halayya, atifa yanayin filin abin nan, atifa halayya, da kuma addawafi yanayi, abubuwan da kan tunkuɗo, ana ganewa, abin da kan tunkuɗo, abin da ya tunkuɗa mutum zuwa aikata kaza. To kowane ɗan adam yana da atifa, yana da kuma da abin da dawafi, abubuwan da suke haifarwa yayi kaza. To lallai su waɗannan abubuwa guda biyu tanmu suna hauhawa ko suna rayuwa ko ka ce suna haɓaka bil mujalasati, Ta hanyar zamantakewa wa tuli suhuba, da kuma tsawon zama. Tsawon me? Zama. Duk mutumin da ya zauna ƙasar Turawa ya daɗe, za ka gan shi da ɗabi'u irin na Turawa. Mutumin da ya zauna ƙasar Larabawa ya daɗe, za ka gan shi da ɗabi'u irin na Larabawa. In ka dawo nan gida, da mutumin da ya girma a arewa zalla da wanda ya girma a kudu, tsarin su ba ɗaya ba ne. Ana fahimta? Saboda ya samu mai dawafi'u ɗinsa, wato da ainihin abin da yake da shi, atifarsa ta koma irin tasu, sai ya koma yana kallo da kallonsu, yana gani da ganinsu, yana ji da jinsu, yana magana da maganarsu. Jama'a, muna fahimtar wannan? Duk wanda ya zauna da su, wanda kuma ya zauna da wato wasu al'umma, za ga ya tashi da tsarinsu. Misali, wanda ya taso a barikin soja ko ya zauna da sojoji, ya saba da idan mutum ya yi ba daidai ba a casa shi, an bai yi a hora shi. Da aka zaga ya saba da horo da tsayawa inda aka tsaye da shi. Ana ganewa? Akwai wanda ban so in yi misali da su, amma haka suke su nasu misalin ba kyau, sai dai a shiru ko to buci. So da haka waɗannan abubuwa, tsawon zama yana sa halayyar bawa ya canja. Kun fahimci magana? Zuwa ga abin da ake yi mai kyau ko mara kyau. Faman lazama mujalasata ahlil ahwa ko ahlil hawa'i, haka ne, ahlil hawa, duk wanda ya lazimci zama da 'yan son zuciya, wa adama suhbatahum, ya dawwama a zamantakewa da su, fala budda an ya ta'affara bihim, dole sai ya tasirantu da su. Dole sai ya yi me? Sai ya tasirantu da su. Akwai mutumin da zai zo daga arewa ya kasa kwana a garin nan, mun sha ganin su. An sami wani basarake, wani hakimi daga Sokoto, ina ga ko daga Dingyadi yake, wato irin waɗannan wuraren, ban riƙe garin ba, hakimi ne a wurin. Sai Allah ya sa ya zo nan Abuja. To in ya fito, koken da yake mana, hotel ɗin da ya sauka a Fafe, daidai irin ƙarfinsa, irin yadda ake kwana baɗala, in ya shiga bai iya fitowa, bai saba gani ba, bai san wannan ƙazanta ba, haka yake damu shi. To ranka daɗe, ko wani hotel nan za mu kai ka, akwai sauƙi. Bi ma'ana ɓarnar da ake a can ba ta kai ta nan ba, a kafu da rarrai ke, ko ba haka ba? Mutumin in ya zo masallaci, duk wanda bai da hula sai ce koma sahun baya. Eh, na Shehu dan gaskiya aka yi ku Sakwatawa ba. Ya ce kai, sai ga liman ma ba hula. Don haka ya umarci ɗaya daga cikin dogarai da wanda suke tare da shi ya cire hula sai ba liman. Ya za a ce liman ba hula? Saboda liman da ya ɗan wuraren ba bahaushe ne ba wanda ya ba da sallah, ana ganewa, shi na ibi na kenan, za ka ba hula. Kuma su ba matsala ba ne, da ƙananan kaya ba hula a ta sallah, su ba matsala ba ne. Da ya ga dai marasa hula sun yawa, sai ya ɗauka rashin hali ya sa ba su sa hula. Don haka da ya shiga kasuwa sai siyo huluna da yawa, ya zo ya raba a masallaci. Sallar gaba sai ga an dawo, ina huluna? Kenan waɗanda muke zama a Abuja mun tasirantu da zama da waɗanda hula bata dame su ba. Shi kuma ya tasirantu a inda ba a zama ba rawani ma, bare a ce ba hula. Ba ko kun fahimci magana ba. Haka aka yi ta fama da shi. Don haka akwai abin da zai gani liman ya siffanta da shi, sai koma gefe kabbara sallarsa. Haba, liman a hakan ga ya koma gefe kabbara sallar shi kawai. Don haka nan yana kyama abin da ake yi. Mutum ya zo nan ya ga mata cinyoyi waje, ya ce da ya yi ne zai sati, sai ce gobe zan koma gida. Ya yanke mai ziyara don bai saba ba. Mu kuma fa it's normal. Yanzu 'ya'yanmu da suka tashi na Abuja, idan suka ga kana kyaman mace ta bar cinyanta a waje, mamaki suke, kai wani irin mutashaddidi ne, to menene dan ta bar cinyanta? Ai menene? Saboda ya saba gani tunda aka haife shi ke ganin cinyoyi waje, ko ba haka ba? Tunda aka haife shi, shi a wurinsa ba komai ba ne. Don haka zama muke cikin jarabawa, ba mu ma sani ba, amma cikin jarabawa muke wallahi.
Ranar Christmas ɗin nan a kwanan gida na fito, maimakon shan giya da nakan ga ana yi kwalba biyu biyar, a ranar crate ɗin aka ajiye kawai kuma ba a biya. Suka yi ta zuwa suna sha. Irin dai makwabtakan nan nakan ce in an wuce good morning ko, wallahi ran na ba iya cewa good morning ba. Raina a ɓace saboda bala'in tsami da wari. Haka za ka zo ka wuce ana shanta, kuma ka dawo ana shanta. Ga sunan kuma Allah ya haɗa ka da su zama, me za ka iya yi? Jama'a muna ganewa? Tun kana kyamar giya haka zo baka me? Baka kyamarta. Tun kana kyamar gidajen karuwai baka kyamar su. Tun kana kyamar kaza sai ka zo baka me? Baka kyamar sa. Yanzu akwai abin da a Saudiya ba za ka taɓa ganin sa ba, ba za ka taɓa ganin sa ba, saboda ba shi. Shi yasa aka samu gwamnoni masu rai lokacin nan, Allah ya ji kan Abdulkadir Kure na jihar Niger, Allah ya ji kansa da rahama, yasa duk aka hana sai da giya a jihar. Har yanzu wasu wuraren giyar bata dawo ba tun lokacin. Don haka wa'azin gwamna na rana ɗaya ya fi wa'azin malam na shekara 10. Ina gaya maka wannan. Shekara nawa ana wa'azin giyar an bari? Da ya ce a bari fa, ba a bari ba. Shi umarni ne kawai, naka ne wa'azi da lallashi. Ana cewa mutanen kirki su shiga ciki, sai wanda ya riƙa ce maka ai idan an shiga za a lalace. To a fita a ga abin da zai in ba a lalace ba. Jama'a kun fahimci matsalar? Adifa tana satan abin. To zama da mutane masu bin son zuciya, duk wanda ya dawwama to fala budda an ya ta'assara bihim, dole sai ya tasirantu da su. La siyama in kana da'ifa shakhsiyati, musamman wanda yake da wato yanayinsa yana da rauni, yana da weak personality. Ana ganewa? Yanayinsa na da rauni, mutum ne wanda duk abin da ya gana yi kawai sai ya duka ɗaya ne, sai ya ɗauke shi sai ya ci gaba. Wa inda hu qabiliyatin litta'athuri biman hawlahu duna hisab. Sannan kuma in ya kasance a wurinsa akwai na'ura, shine abin da ke karɓa, ana ganewa ko? Na'urar da take karɓan tasirantuwa da wanda ke tare da shi, min da duk inda ka kai shi ba zai canja ba. Duk inda ka kai shi a duniya ba zai canja ba, turawa ba ko cikin shaidanu ka aje shi sai dai shi ya musuluntar da su. Ana ganewa ai. Akwai mutumin da bai canjawa saboda ya riga ya kafu, amma akwai mutumin da nan take zai canja. Eh, idan za ku iya tunawa mai littafin abin nan, wannan littafi ga yanan na yara na tauhidi wanda ake koya ma yara makarantu, a ɗayan da yi ɗan na sama da shi, usulu thalasa, barakallahu fikum, usulu thalasa daga ƙarshen sa ai kaga sun kawo nawaqidul islamil ashara, abu 10 da ke warware musuluncin bawa. Daga cikin abin da ke warware musulunci akwai az-zahabu ila al-bilad al-ajnabiyya, tafiya ƙasar Turai waɗanda ba musulmai ba, ƙasar kafirai, wal akhdhi anhum ulumuhum al-fasida, da karɓo ilimin su wanda ke gurɓatacce, don ba ilimin kaɗai suke bayarwa ba. Ana ganewa? A'a, ilimin ana gauraya shi da lalacewa. Me alaƙar ilimi da zama kusa da mace mai cinya a waje? Wannan ilimi ne shi ma? Akwai abin da zai kare ka? To amma me yasa aka hada sai an yi dole? Saboda ba a so ka samu ilimin kadai face ka lalace, ta yadda wata rana za a yi amfani da kai a ƙasarku a yi faɗa da addini, ka zama karan farauta na kafirai, kai baka ma sani ba. Mafi yawan manyanmu da muke suka su yanzu, gwamnoni, sanatoci da ba kishin addini, ba kishin al'umma, wato matsalar shine mamakin ka yake yi kai. Ya ma za ka damu da addini, ka damu mutane, menene laifi dan an raba ministoci 10 a ƙasar Yarbawa, minista 10 bi musulmi? What is there? Hey, what is there? Saboda wawa ne, sakarai ne, bai san abin da haka yake nufi ba. Tunda Alƙur'ani yana gaya maka ai kai da ka sani, yana ce maka su in suka samu dama ba sa raga muku ɓanna. Ba haka Allah ce ba? La in yaskafukum yakunu lakum a'da, wani wuri la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim, a baki za su yi ta nuna muku kaza kaza, wa ta'aba qulubuhum, zuciyarsu ta ƙi ku.
Ta ƙi abin da kuke kai, ba ta son ku dai, ba ta yi da ku. Jama'a, muna gane wannan? So wanda ya samu tarbiyya islamiyya baya yadda sai da tsarin Islama. Domin shi musulmi in yana jagoranci, musamman musulmin da ya san musulunci, in yana jagoranci za ka ga ɗan wani nau'i na adalci. Wanda ba musulmi ba, to wannan yanayin nasa zai riƙa jansa. Muna ganewa? Mun ankarar da al'umma cewa ɗiya mace, duk ɗiya mace tana da tasiri a wurin mijinta mai mulki. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Matar Fir'auna ta ce wannan yaron la taqtuluhu asa an yanfa'ana. Allah ya ƙwace shi, amma ita ce sanadi. Allah ya sanya ta sanadi. Ce ka aiko yaro ne mai kyau, la taqtuluhu. Da di yaran da aka kashe ba, ai bata ce haka ba, amma wannan fa la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan. Ta yi yadda za ta yi aka riƙe shi. Allah ya biya ta daga baya ba ta imani. Ba haka akai ba? Kaga mace ce mai tasiri. Ce wannan matar alama na gwada tafi mijin nan nata tasiri. Don Allah, abin da muka faɗa yau bai bayyana ba tsakani ga Allah, bai fito fili ba. Yau waɗanda suka yi faɗa da tafiyar da aka yi waccan ta jiya, ina magana da yare da fata kuna ganewa, su suka haɗa kai suka sake zuwa wajen matan nan suka ce to yanzu ga ajandar mu, a kanta muke so ki aiki, mu muna gefe, ke ke aikin, kuma wannan matar ke aikin, kuma a haka za a tafi, in shekara 10 za a yi haka za a tafi. An nuna al'umma wannan ko za su hankalta ko za su kalli haɗarin da ke zuwa. Shi wannan wato wani fanko ne haka yake. A to idan ba fanko ba, kana ina ta iya kwashe 'ya'yanka duk ta mai da su ba musulmi ba? Ai alama ce ta rauninka da lalacewarka. Ko da arniya ka aura, ya kamata ce 'ya'yanka suna ne suna sallah, musulmai ne. Alama kana ɗan ƙarfi ƙarfi, kana ɗan ta cewa a gidan. Amma tun da aka rasa haka, ta iya kwashe gidan gaba ɗaya suka bi mazhabinta, to ya nuna nan ma za ta kwashe komi abu mai mazhabinta, kuma akan mazhabinta yau ake tafiya. Shi yasa idan ana gaya wa mutane, idan Alƙur'ani yana haska maka, idan ana nuna maka Allah ta'ala cewa ya karku auri mushrika, ga anasi nan, yanzu kai sai an faɗa ma dalili. Aka ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Ce maka fa aka yi baiwa wanda in ka haifi 'ya'ya za ka kai su kasuwa a sayar, wallahi ta fi maka auren mushrika, ta fi maka auren mushrika. Amma mutum ya ƙi. Kana magana Ahlul kitabi, duk wanda yake magana auren Ahlul kitabi, auren kawai yake magana, bai magana shurut. Idan ba mu da yawan mata, idan tana riƙe da addininta, idan kaza ba, sai aje sharuɗan gefe, sai kawo maka ra'ayinsa, alhawa da muke magana nan, sai kawo maka san rai. Yanzu duk matan da muke da su a Kano da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi da ko'ina, duk ba wanda taimaka sai ka je ka auro Kirista saboda neman sanadin bala'i a gidanka. Gini fa za ka yi in ka mutu ta ɗora a tarbiyya. Eh? Wata ma in ya mutu ta kwashe 'ya'yan an daina ganin su. Nawa aka yi? Ai ta nema ina ma ta yi da 'ya'yan ba sani ba. Duk waɗannan abubuwa ana nuna maka mutum yana tasirantuwa da wanda yake kewaye da shi. Wanda ya taso cikin musulmai masu addini a haka zai tashi. Wanda ya taso cikin masu rauni a haka zai tashi. Don haka mu lura da maganar malam. Ku kalli abin da ya faɗa a karance. Yake cewa haka ne ko? Ya ce wa inda hu qabiliyatin litta'assuri biman haulahu duna hisab. Mutumin da yake da ƙabiliya, wata irin zuciya mai saurin karɓan tasirantuwa da wanda ke kewaye da shi ba tare da aunawa ba, kawai duk abin da ya ga ana yi sai ya yi mai, sai ya karɓa. Shi yasa a yau ku duba matasanmu ban ku gani. Yanzu matasanmu sun fi tasirantuwa da hadda Ƙur'ani ko da ƙwallo. Eh? A rasa inda za a kafa Arewa 24 sai Kano. Arewa 24 duk bala'in ta a yau, bala'in Arewa 24 a yau ba zai nuna maka wani tasiri ba sai nan da shekara 20, 30, 40 masu zuwa. A lokacin ta riga ta gama damejinmu. Kamar yadda aka kafa BBC sama da shekara 50 baya.
A ɓata maka lokaci, a zagi addininka, a yi maka ƙarya, a yi maka kuma duk kana ganin su ne masdaru ma mawthuq, su ne ma hanya mafi aminci na jin labari. Har ma idan BBC bata buga ba, ya kace labarin ba gaskiya ba ne. Kai ka ce BBC masu gaskiya ne. So nawa suna ƙarya suna apologize? Nawa kai ka sani? Su yi ƙarya an jima su buga, muna ba da haƙuri, labarin ɗazu ƙarya muke. Nawa aka yi? Amma wani yana ganin idan BBC ta faɗi labari haka yake, saboda an riga an yi gazawin fikirinsa, an yaƙi mai tunaninsa. Mu duba maganar nan da ya faɗa na biyu, zama da mutane masu son zuciya yana sa mutum ya tasirantu da me? Da son zuciya, saboda yadda Allah ya ɗan adam. To kaji wannan a yau kaga ka kalli abin nan, kallon fina-finan abin nan, kallon fina-finan America, American film, yaya wanda da ake nuna a sinima kafin sinima ta wuce a samu DSTV, a samu abubuwa da yawa, ko ba haka ba? Da ba sinima ake zuwa ba. Kallon fina-finan India, fina-finan India, kallon fina-finan India. A cikin fina-finan India kadai shirkar bala'i da ake koya bata ishi bawa ba. Yana da kyau kana da rariyar tacewa. Mutum yana zagin Allah, yana shirka, yana cewa wa Allah kaza, yana cewa Allah ya mai da Allah kamar mutum. Kuma haka yara za su tashi. Wannan banda zagin iyaye, yaro zagi babansa a cikin fim ɗin India ko fim ɗin kaza America ya koyi wannan ɗabi'a, ba wani abu ba ne. Duka ana nan dai ana ɗauka ana dai tafiya. Haka aka zo aka sami fina-finan Hausa, sannan aka zo aka sami 'yan bidi'a. Yau 'yan bidi'a sai su fito maka da abubuwa da yawa. Yanzu ka duba 'yan hakika, wannan muna ganin kamar ba komi, zama da suna lalata zuciya. Ka duba ka gani, wai yaro kwanan nan gashi ne yana fitowa, yaro ƙarami fa, wai yana bayani akan Shehu. Wallahi wallahi na rantse da Allah, lokacin da Shehu ya je aikin haji, yana zuwa Ka'aba kawai sai Ka'aba ta tsage. Da Ka'aba ta tsage sai ya shiga. Shi fa Shehu, wannan ba abin dariya ba, Shehu Tijjani. Sai mu ce to da annabi ya zo wajen Ka'aba, Ka'aba ta tsage, a'a. To yanzu da Shehu Tijjani da annabi waye gaba?
Shehu Barhama aka ce. Shehu Barhama aka ce, ba Shehu Tijjani.
Shehu Barhama. To duk ɗaya ne, Shehu da yake magana, ko ma wani shehun ne, ko ba haka ba? Ai al'ibratu bi umumin lafzi, ba ma sai an tsaya abin nan ba. Eh, jama'a kuna fahimta wannan?
Na'am.
Wani Shehu ne ya zo Ka'aba ta tsage ya shige. Yanzu zama da irin waɗannan sai dai ka ji ka lalace kawai, baka saya akai ba. Sannan kuma yake faɗa cewa Shehu baya mutuwa, kamar yadda Allah ya ce bai mutuwa, Shehu ma baya mutuwa, wato mutuwa ta gaske, sai dai mutuwar Shehu majazi ce. Yaro fa yana zaune na bayani, ana ɗaukar shi ana yaɗa wa duniya. Mutuwar Shehu majazi ce. Da haka idan Shehu, dan lokacin da Shehu ya mutu, kuma ka ji tanaqud, lokacin da Shehu ya mutu to ruhinsa ne kawai ya fita, amma jikin daga jikin, amma ruhin yana nan yana ci gaba da yawo da mu. Da haka da aka zo ana jana'izar Shehu, sai ga Shehu da shi kuma ake zuba ƙasa. Wai ban san ko ba ku duba, ga bidiyo na yawo ko ina. Ya kamata kuna da wani abin nan ko wani group a riƙa tura mutane su riƙa jin irin wannan. Ka ji irin wannan magana. To yanzu masu irin wannan tunani kana zama da su yau da gobe, kana tasirantuwa da me? Da irin wannan tunanin. Ka yi mamaki ya aka yi haka. Yanzu wannan yaron aƙida ce, imani ne, haka aka cusa mai Shehu ya fi Allah, haka aka cusa mai Shehu yana da matsayin Allah, haka aka cusa masa Shehu ya fi annabi. Tun da gashi Shehu ya zo Ka'aba ta tsage, annabi ya zo Ka'aba ba ta tsage ba. So nawa annabi ya zo Ka'aba? Nan yake zuwa ya sallah tun lokacin ma Makkan na hannun kafirai, amma ba mu taɓa ruwaitowa ko aka ce ga wata rana annabi ya zo Ka'aba saboda tsoron shi Ka'aba ta tsage ya shiga ba. An taɓa samun haka? Me ake so a gwada maka? Me ake so a nuna maka? Allah ya gyara zuciyarmu. Walidhalika, don haka ne irin waɗannan kasassaba da kuke ji, kana salafu, magabatan ƙwarai, as-salafu salih, yanhauna an mujalisati ahli bid'ah, suke hana zama da yan bid'a. Baya halatta ka zauna da ɗan bid'a.
In dai mutum yana bid'a kuma ya doge akan bid'arsa, ba ya da niyyar bari, yana ma tallata bid'ar, kamar irin waɗannan 'yan haƙiƙa, a ganka kun zauna wuri ɗaya kuna cin abinci, wannan haramun ne. Ana ganewa? Mutumin da bid'arsa ta bayyana kuma ya san bid'a ake yi, nan ba na magana akan gama gari. Awwa, ba su nake magana ba. Mafi yawan wanda ake cewa 'yan bid'a ya gama gari ne, shi ya taso ya gana taron suna, shi ma yana yi. Inda yau za a daina, shi ma zai daina. Ba irin wanda ake magana ko ba haka ba? Irin gama gari, abinda kawai haka naga mutane suna yi, inna wajadna aba'ana ala ummatin, ba shi muke magana ba. Mutumin da ya yanzu wannan yaron da yake wannan maganganun, shin bai san wannan magana ba? Ya sani, ya san barna ce, kuma wakili ne na yada bidi'o'i da shirkiyat irin waɗannan. To don haka baya halatta a zauna da su. Wal ahwa, masu son rai. Qala Abu Qilaba, ko Abu Qilaba yake cewa la tujalisu ashabal ahwa'i, kada ku zauna da mutane irin waɗannan 'yan son zuciya, 'yan son kai, 'yan son rai. Wala tujadiluhum, kar ma ku tsaya jayayya da su. Wa ya taɓa ganin muƙabala da ake yi da 'yan ƙalaƙato? Akwai wani ɗan ƙalaƙato da ya fito wanda ya suna wurin muƙabala, har kiran ahalus sunna yake muƙabala, cewa ma zai baka miliyan 10 in ka zo kuka yi muƙabala. Ai ya ƙoshi, ya ƙoshi, ya tumbatsa. Yanzu sun yi abin da modernizing, sun zamanantar da tatsine, aƙidar tatsine sun zamanantar da shi. Shi yasa kaga wani cikin 'yan tatsine daga Katsina kwanan baya ya fito ya ce kisan da aka yi wa Marwa Mai Tatsine, wanda shine annabinsu kamar da suke za'amawa, haka suke faɗa, annabi Marwa Mai Tatsine, to kisan da aka mai zalunci ne. Da aka mai ca sai ya janye maganarsa, ashe lokaci bai yi ba da saura a ci gaba da tatsine ƙasa ƙasa. Yanzu ya ɗan faɗa ne, da ya ji an mai ca sai ya janye maganarsa. Amma aƙida tana me? Tana ne yana karantar da ita, kuma ita ya gada ga ubansa. Yanzu wa'annan 'yan tatsinan da suke muƙabala da ake kuna magana da mutum zai ta kawo ayoyi tun da ma da ci alƙur'ani ne, ayoyin da zai ta kawowa ba tare da wani tsari ba ko ba maudu'insu ba, sai a waye gari wanda ke ji yana ta ruwan ƙur'ani, yana ta ruwan ƙur'ani, sai a ɗauka shi ke da gaskiya. Maimakon a tsaya a dubi ƙur'anin, ai ba kai aka saukan mawa ba shi ba, akwai waɗanda aka fara saukan mawa ya suka yi. Hadisi za ka kawo bai yarda da shi ba. Jama'a muna gane wannan? To shine malam ana ya ce ko zama kar ka yi da su. Akwai mutumin da ya ci gaba da karantarwa kawai, kai ma ka ci gaba da karantarwa, kar ma ka ɓata wa kanka lokaci, don ko ka zauna da shi ba zai yadda ba. Ana ganewa? Akwai mutumin da za ku yi munazara ta ilimi ya sauka daga kan fahimtarsa, domin dama don Allah yake yi, kuma ya zo ne domin Allah. Amma irin wannan 'yan tatsinan da kake gani wanda sun shirya, mala ce mutum ya zo tsakiya ku ya kafa makaranta ta 'yan tatsine, 'yan ƙur'ani zalla, 'yan ƙur'ani ƙarara, 'yan tatsine, ya samu sama da ɗalibi 10,000, kuma kuɗi ga shi taharrukat ɗinsa ya gwada yadda yake zuwa ƙasashen Larabawa irin su Umman, masu wannan mummuna aƙidan. To kaga kuna da ƙalubale. Mu kuma namu matsala yanzu in na faɗa ƙila za a ji, ban so a ji da na faɗa mana matsalar mu kuma ana gaya mana aiki ba za a yi ba. Waɗannan fa bil amsil qaribi suna cikin wawayenmu, jiya jiya su ne wawayenmu, amma yau a ce sun fi mu tunanin kafa makaranta, sun fi mu tunanin kaza, sun fi mu tunanin kaza. Bil amsil qaribi nan mutum zai zo kasuwar Wuse da kasuwar kaza ya ji Qur'ani wa wajadaka raddan ya ana wuce shi ana ganin kamar ba komai ba ne ko. Yanzu waɗannan ƙauyawan ne akwai wayayinsu, suna boko, suna lauya, suna injiniya, suna karatu, suna shiga gwamnati da wannan aƙidar. Gobe da wani labari za ta zo mana?
Wanda ba sani ba.
Eh? Wanda ya je ya yi boko ya zama injiniya ko ya zama lauya ko ya zama kaza, wata rana yana iya zama mai shugaban ƙasa ko kuwa? Kuma yana da ɗauke da wannan aƙidar, ya za a yi?
Malam, mu a nan ganau ne. A nan masallaci.
Ganau. To balangada kenan, kai ake cewa balangada.
Wallahi akwai wanda ya zo zauna nan a shago yake zama. Wallahi kafin mu ankara mu ba mu sani ba, a cikin wata ɗaya ba nan da ya Allah ya sani.
To haka suke.
To akwai dan shi'an da ya zauna nan bai iya karatu bai iya rubutu ba, amma da ai ya gane yanzu lauya ne babba.
Malam, 'yan Shi'a fa a duk shekara adadin mutanen da suke ɗauka suna kai su boko. Boko yana nufin su watsa su duniya, su yi karatu daban-daban, su dawo su watsa su asibitoci suna mutane allura, su watsa su ɓangare daban-daban na gwamnati. Zuwa nan gaba za ku zama 'yan kallo. Bangaren mutanenmu yanzu wannan majalisin mun kai shekara nawa muna yi? Za mu iya nuna yaro ɗaya, yaron ladan da muka tura makaranta, ɗan gidan lada? Za mu iya nuna? Eh? Majalisin ma mun kasa riƙe shi. Wani ma yana ga wannan barar da ake da roba, wanda bara ce a bakyama, ce wai me ake da kuɗin barar nan? A gaya mai. A to ai mutanenmu, misali mu game da halin mutanenmu ai ba labari za a ba mu ba. Eh? Akwai abin da ya taɓa faruwa da wani babban malami alƙur'ani, wanda ni dai a nan Abuja nan, kusan a Najeriya an kace malaman ƙur'ani za a sa shi a ciki, amma dai Abuja nan ban san kamar shi ba a wajen sanin ruwayu da karanta da ƙur'ani. Malam da ƙyar na shawo kan malamin nan ya zo ya saka darasi a cikin garin nan domin a samu waɗanda suka yi nisa da addini su zo su koyi karatun ƙur'ani da ainihin sallah. Aka samu ya zo ya kafa majalisi da ƙyar, aka ɗan faɗa abin da za a riƙa bashi na mai domin ya sa motar shi mai zai dawo. To sai wani ya kawo tunani ya ce to duk da muna bashi kaza ƙarshen wata, duk da aka zauna majalisin karatu yana ba da shawara kowa ya kawo ko 200 ce, mu haɗa mai ɗan wani abu ya samu sauƙi yau da gobe sai Allah. Wannan tunanin wani ne da yake da kyakkyawan tunani, kuma bai ce dole ba. To da aka ɗan fara haɗa mai wata ran sai aka samu 6,000. Ana ganewa? Aka ce a ba wannan malamin Ƙur'ani naira 6,000. Sai wani ce amma wannan ai yana karɓan double salary. Sai bokon ya motsa. Bokon sai yana karɓan double salary. Double salary. Ana ganewa? Double salary. To tunda double salary gare shi, da wannan salarin da yake karɓa, da wancan na ƙarshen wata, duka maganin me za su yi mashi? Me za su canja a rayuwar shi? Eh? Ba double ba, multiple. Kuna da multiple ko banda double? Ko multiple yake karɓa? Shi da ƙarshen double ai ko? Ko multiple ne yake yi, me zai mashi? Nawa ne? Me zai canja? Yanzu wannan da yake cewa malamin da ke koya masa addini ya ta fama da shi akan Fatiha, ya kasa iya Fatiha, mai cewa ana karɓan double salary, Fatiha fa har yanzu bai iya Fatiha ba tukun, fama ake iya Fatiha, bokon kawai ya iya, amma yana zargin malami da karɓan double salary. Yanzu wannan malamin ya isa ya sa shi ya ce a ɗauki nauyin wane kaza? Eh? Ya isa? Duk wanda suke bin ahlus sunna ana tafiya zaka samu ba mu da kan gado. Wannan magana ce an faɗa kuke zagin mutane, ku ce an zage mu. To muna da kan gadon ne? In ba ka matsa sai in buɗe maganar, in buɗe ta sosai. Yawwa, duk wata ƙungiya da take zagin wata ta ahlus sunna ta nuna ma ɗa da ta biya mai firamare zuwa jami'a guda ɗaya, sai dai hankaka mai da ɗan wani wa. Ba haka muke ba? Hankaka mai da ɗan wani naka, wannan ya je ya yi ɗan yau daktawa ne, zo mu tafi tare. Wannan ya je ya yi digirin shi, kai ma zo mu tafi tare. Wannan ya je ya yi karanta shi, kai ma. Da an ga kana da wata mamora sai a janyo ka. Ba haka ake yi ba. Amma wa ake yi? Wani tsari gare mu na ɗaukar mutane mu kai su makaranta? Eh? Kuma wannan kowa da su, duk wanda muke wa karatu ba suna kiran kansa ahlus sunna. Yanzu dai ga Malam Hassan zaune, duk abin da ke faɗa mai da bai ganewa, amma yanzu yana ganewa. Saboda ya zo ne yana bako, in ka faɗa wata magana zai ce ka iya ma haka zai yiwu. Amma yanzu fa shi a inda yake sallah kaɗai za ka yi mutane ta tarawihi, sa iya saka a cikin role ɗinsu na wanda suke taimaka mawa na duk lokaci, ba sai wannan lokacin ba, su da yake tunaninsu da ɗan sauran lafiyar shi. Amma mu kuma abin ya samu matsala. Ni nake faɗa mai mutane na fi shekara 15 da su, ni ne mai karantar da su, ba wanda ya san gidana, da su da 'ya'yansa da matansu, ba wanda ya taɓa cewa aiko ya dace mu ga ina ba Allah ne yake zama, tukun yana da gida inda yake zama ko kuwa titi yake kwana, ba wanda ya taɓa wannan tunanin. Yanzu wanda bai da wannan tunanin shine zai ce kawo ɗanka ya samu kashi makaranta? Eh? Yaushe muka yi karatu da Dr. Daro Sa'ada, yake ba da misalin wani ɗan mijijin fasto, ɗan ƙaramin fasto, abokin karatunsa. Shi ne yake tambayin malam, nawa ake biyan ka a masallaci? Ce a in aka yi sallah ni ke taimakon mutane da aljihuna. Yace ni ko Coci ya bani duk wata zai ban 600,000. Sannan makarantar 'ya'yana ban santa ba ma, ban sanya ake ba. Ban sanya ake ba, 600,000 duk wata. Sannan makarantar 'ya'yansa bai san duk yadda ake ba. Sannan an ba da motoci uku duk inda zai je, ga wanda za ta shiga gaba gashi ƙaramin fasto a jihar Plateau. Kuma gane ba? Kai kuma an ɗauki wata matattar jeep an ba malamin ka kyauta kana zagin shi mai shan mai. Ba haka muke ba? Ba mu kulla komi. ‘Yan Kala Kato suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani, ‘yan tatsi ne. ‘Yan shi'a suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani. Ya tsaka ji abin da ya faru kwanan nan, wai kuma ba da ma faɗakar. Maganganun Dr. Ahmad Gumi, bayanan Dr. Ahmad Gumi bayan ya dawo Iran, ƙasan 'yan shi'a, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah. 'Yan shi'a maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya sahabbai, maƙiya musulunci. Bayan shi Dr. Ahmad ya dawo, tsarabar da ya zo da shi shine na suka ahli sunna da suka Saudiya. Akwai kuskure ka riƙa suka ƙasar Saudiya, akwai kuskure. Wa'annan shugabannin Saudiyan abin da suke wa addini Allah kaɗai ya sani, ko da suna da kurakurai. Kuma mu sun fi mana mutanen Iran, saboda dai ba su ba da ƙofa ana zagin Abubakar da Umar ba. Ko da shugabannin Saudiya ba su da wani amfani kamar yadda shi da Gumi ke rayawa, to mu su toshe ƙofa ta zagin Abubakar da Umar da Uthman sun mana komi, wallahi sun cika 'ya'ya, kuma sun fi mana Khumaini. Ana ganewa? Sun fi mana Khumaini. Shi abin da yake faɗa, sun kira shi ƙasarsu, sun mu'amalance shi mu'amala mai kyau. Wannan wani abu ne. Akwai Kirista, misali Amerika, suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Rasha suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Ba shi ke nuna sun fi musulmi kirki ba. Ba daidai ba ne ka zo kana ɗa'anin ahalus sunna da babbar ƙasa wadda ita ce ƙashin bayan sunna. Saudiya nan da kuke gani ita ce ƙashin bayan sunna a duniya. Idan mutum ya soke ta, to fa yana soke sunnan ne, ko ya sani ko bai sani ba. Kuma har yanzu dai ba kamar Saudiya din. Kuma mu har gobe Saudiya ba ma za ta yi daidai da Iran ba, bare a ce Iran ta fi Saudiya. Ba zai yiwu ba. Mutanen da suka buɗe ƙofa ana zagin sahabbai, ana cin mutuncin addini, har su za ka riƙa cewa sun fi waɗancan. Wannan babu tunani a ciki. Kuma ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa ba daidai ba ne. Don babu wanda za a yi ma mujamala, ba za a yi ma wani mujamala ba, ana mai kara. Ba magana kara ba ne, magana ake ta aƙida, magana ake ta musuluncin kacokat. Kai kanka can ka je kawo karatu, suka ciyar da kai, suka shayar da kai, suka taimake ka. Ka je Saudiya ka gani, Allah ya saka musu alkhairi. Jami'ar Madina, a ɗauki ɗan Najeriya, ɗan China, ɗan Malaysia, a bashi ci na safe, ci na gaske, a bashi na rana, a bashi na dare, a koya masa ilimi da aƙida da karatu lafiyayye, ya dawo garinsu kuma ya ci gaba da da'awa. Ai kaga alhamdulillahi, ku ƙasar ku ana haka? Su ka waɗancan in ba shi an ci za ka taimaka ba, ba abin da za su yi maka. To amma ya je gayyata su, ya yi abin da ya yi daga cikin dai kwashe-kwashen da ya kwaso, akwai wannan kurakuran, kusakurai ne da yawa, kun ba daidai ba ne. Yawwa, kun ba wanda zai zo da irin wannan kurakuran mai masa kara, ba haka addini. Saboda addinin ba nasu ba ne, kuma ba kayan gidansu ba ne, kuma shi bai fi mu a musuluncin nan ba, bai fi mu ba, dukka ɗaya muke. Ƙalubale da muke ciki jama'a, wani lokaci in ka aje littafi kana nazari, sai ka ce wai kwakwalan al'umma me ya samu kwakwale? Kuma a riƙa nuna wai waɗanda suka karatu a Saudiya su ne ba su samu abin nan ba, ba su samu. Wannan kuskure ne. Yanzu malamanmu a Najeriya waɗanda suka karatu a Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya ta Madina, ai kaga za ka ga karatunsa akwai tsafta, akwai tsafta, irin su Sheikh Ja'far, irin su Dr. Mansur, irin su Dr. Birnin Kudu, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu. Kai duk malaman da suka yi karatu a Saudiya, magana ta adalci, zaka samu karatunsa akwai natsuwa, akwai kuma tsari mai kyau. Domin a Saudiya, jami'ar Islamiyya ko kuma ƙasashen da Ahlus sunna ke jagoranci, ana karantar da ilimi mai kyau. Hakanan duk wanda suka yi karatu a Misira, tunda wuri ne ba ƙarƙashin Shi'a yake ba, jilluhum, duk da akwai wanda ba sunna ba, amma mafi rinjaye sunna ce, zaka samu karatu ne da yake da tsafta. Amma ba wanda zai je Iran ya wo karatu ya dawo da hankali. Shi wannan ma ai kaga ba karatu ya ba, ziyara kawai ya kai, amma gashi ya ruɗe. Daga zuwa ziyara har ya ruɗe.
Ba daidai ne ba. Kuma wallahi babu wanda, ina faɗin wannan, wallahi babu wanda zai soki Saudiya, babu wanda zai soki Saudiya mu yi masa mujamala. Laifinsu da kake gani kila wanda muka sani ya fi naka, amma dai mu alherinsu ne akan idanunmu kuma shi muke gani. Ka duba yadda suke kula da mahajjata. Kai malam, kamata a yi ma karatu akan ayyukan da 'yan Saudiya suke musulunci. Ka duba yadda ake kula da haramai ne, ka duba yadda suke kula. Ba ƙasar da Saudiya ba ta ba ta taimako, babu wannan ƙasa a duniya wadda Saudiya ba ta ba ta taimako. Me yasa za a ɗauki mutum a ɗauki sharrinsa kaɗai ana faɗi? Waye za a ɗauki sharrinsa kaɗai ana faɗa ya tsira a cikinmu? Ku nuna man shi don Allah. A ce sharrinsa kawai. Idan ana so a yi wa mutum adalci, a auna alkhairinsa, a auna me sharrinsa. Ya kamata mutum in zai faɗi magana ya adalci. Bai yiwuwa kai ma a ce ka je ƙasa su baka abincin safe, su baka na rana, su baka na dare, su ɗau nauyinka, ka yi karatu kuma ka zo ka zage su. Hai, baka kyauta ba. Eh, baka kyauta ba, kuma ba daidai ba ne. Kowa ya kai, kuma ba haka ya kamata ba. Wannan Saudiya ɗin dai, ni a fahimta ta ba a taɓa samu waɗanda suka mutunta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba kamar Saudiya. Hatta tafsirinsa su suka ɗauki nauyi aka buga shi, ko ba haka ba? Suka kuma yaɗa shi. Kuma ba a taɓa samun inda aka ba malam lambar girma aka mutunta shi kamar Saudiya ba. To bai ko kamata a ce zuri'arsa ce ɗaya daga cikin zo yana soke su ba. In ma suna da kuskure sai ka ɓoye, ka je ka same su ka gyara musu. Kai kana cikin mai ɓoye kuskurensu, amma ba ɗa'aninsu ba kana yaban 'yan shi'a. Wanda mu magana ƙaulan wahidan a wurin mu 'yan shi'a kafirai ne, sai dai a yi haƙuri. Mu mun kasa ma yadda musulmai, mu ƙaulan wahidan 'yan shi'a kafirai ne, dan babu yadda za a yi, ba yadda yadda ka bullo min da ɗan shi'a, ni dai a kafiri nake kallon sa. Sai dai ka yi haƙuri, kila fahimta ka tana da sauƙi. Ba abin da ya dama da ɗan ɗariƙa da matsalolinsu ba su cika damuna ba kamar ɗan shi'a wanda na san wannan ɗan shi'a arne ne. A haka muke, eh, a haka muke da shi. Don haka ni tsakana da ɗan shi'a ba wani mutunci, ba mutunci tsakanin ɗan shi'a. Yawwa, yana mun kallon biri ne, na mai kallon ayaba. Duk mutumin da bai ganin mutuncin Abubakar, kai wallahi mutum ko da ubanka ne bai ganin mutuncin ubanka, ya ce kai ai da ƙwarai ne, amma sai dai ubanka mutumin banza ne. Akwai wanda zai gaya maka, wanda ya ɗauke ka mai hankali zai faɗa maka haka? Ce wallahi malam mutumin kirki ne kai, amma ubanka mutumin banza ne. Wannan abin da kuke gani ba magana ba ce mai sauƙi. Wani lokaci ka rasa karatun ma da za ka yi, ka rasa shi. Wanda da muka samu kanmu ga karatun nan kuma zube. Wallahi jama'a mu tashi mu karatu. Wannan dan tsokacin da ake na magariba bai isa. Mu tashi a yi karatu. Muna da ƙalubale, kuma suna nan suna shiga gwamnati. Kamar yadda na faɗa, in kunne ya ji, ya kamata ku haɗa kanku, ku uku, ku biyar, ku ɗau nauyin wani yaro, ba dan in ya girma ya sai muku riga ba, don wata rana ba ku nan ya tsayawa addinin nan na manzan Allah, ya ba shi kariya. Ku yi haka don Allah, ku yi haka da niyya mai kyau, ku tada 'ya'ya da za su kare musulunci. Yau ba abin da za ka yi irin kai investing a ilimi, ka ɗebo yara ka karantar da su addini, ka mai da su garinsu, kamar yadda Saudiya ɗin take yi. Waɗanda suka ɗauki Sheikh Jafar suka koyar da shi, suka ba shi ilimi, suka turo mana shi muka amfana. Idan ba kashe Sheikh Jafar aka yi ba, kusan dai ka ce ba mu da mai ba da abin da yake badawa a zahiri, wanda Allah ya sa mu abin da yake bayarwa albarka. Ba haka ba ne? Kuma su suka yi ɗawainiya da shi. Yanzu ka ɗauki Dr. Muhammadu Sani Rijiyar Lemu, wanda duk duniya ta sallama wa dakta akan sanin hadisin manzon Allah. Bayan Allah nan suka karantar da shi, kuma suka ba shi duk gudunmuwar da yake buƙata ta ya tsayu. Yau gashi muna amfana da shi. Haba jama'a, malakum kaifa takumun? Dukkan wanda suna nan da yawa.
Dr. Rabi'u Rijiyar Akwai Dr.
Eh, idan mu ba mu samu zuwa ba, ire-iren mu, kowa da kaddararsa a wajen Allah.
Muslim, akwai wa Adewa.
Ai wani ya samu zuwa ko? To in yayi, idan wani ya ɗauki addinin nan zai kai shi tudun na tsira, ka ba shi gudunmuwar da za ka iya don ya tsallake, domin in ya kai addinin, kai da shi kun yi nasara. Idan ko bai kai labari ba, kai da shi duka kun yi faƙi, kun faɗi kenan. Don haka ba a zama da 'yan bidi'a, mutanen wofi, ba a zama da su.
Sannan wala tujadiluhum, wannan magana na tsawaita ta don ku gane wani abu. Kar ka ɓata lokaci ka karanta da ɗalibanka, ya fi ma ka tsaya jayayya da 'yan tatsini, ka tsaya jayayya da abin nan. Wani yana ganin karatu na a Manara, gidan tibin Manara, ɗan Shi'a ya nemi lamba ta ce, malam ina so mu yi muƙabala. Na ce akan me? Akan me kake so mu yi muƙabala? Wai yana so ya muƙabala, wai ya ga kamar ban fahimci waye sahabi ba. Na ce a to ai matsalar shine kai addinin ka daban nawa daban. Dalili kuwa ni a musulunci Qur'ani ya cika, kai kuma a addinin ka Alƙur'ani bai cika ba. Cewa Qur'anin da Jibril ya kawo ba haka kuka faɗa littafin ku ba, cewa abin nan ne menene aya 18,000 ne. Kaga ɓata min lokaci za ka yi, ni ma zan ɓata ma lokaci. Kawai ka yi harka gaban kan yi tawa. Yanzu lokacin da zan yi ina nazari na tsaya na jayayya da wannan, da me zai canja? Tun da ya riga ya shiga business na Shi'a, business ne ya riga ya shiga, ba da ka iya da shi. Ka ci gaba da wa'azi, yana da rabon shiriwa shiriyu, in bai da rabo ka rabu da shi. Wala tujadiluhum, kan ma ku tsaya jayayya da su. To kaji su yan bid'a din, fa inni la amanu an yagmisukum fi dalala, babu aminci suna iya tsoma ku cikin bata. To kaji, aw yulabbisu alaikum fi dini, ko su cakuɗa muku addini, su ruɗa muku addinin ku, wato ba'da ma lubisa alaihim, irin ruɗanin da aka jefa su sai su iya jefa ku. Akwai ɗan bid'a da yana da baki, idan kai jayayya da shi sai ya ruɗa ka. Ana ganewa? Yana da baki, yana da wasu abubuwa da ya mallaka da zai iya jayayya da kai ya ruɗa ka, ka kiyaye shi. Ka zauna kan abin da kake kai na sunna, ka karantar da sunna a yanda annabi ya karantar. Wanda yake da rabon shiriya ya shiriya, wanda bai da rabon shiriya je karata. Amma kar ka tsaya yau wannan jayayya, gobe wancan jayayya. Mafi yawan jayayya da ake yi, shi yasa na tambayi wannan ba a iya kawo mun ba, na ce wane ne wanda ake jayayya nan da ake ta Facebook tsakanin 'yan ɗariƙa da ahlus sunna ko 'yan shi'a da ahlus sunna, wanda aka taɓa samu ya tuba ya daina shi'a guda ɗaya? Ba su kuma ce ni ba. A ce ana muƙabala da ɗan shi'awa ne da ɗan ahlus sunnawa ne, ko ana muƙabala ɗan ɗariƙawa ne da ɗan ahlus sunnawa ne, sai aka yi muƙabala sai ta ƙare da tuban wannan ɗan bid'a. Yanzu ya yadda ya karɓa. Kawai abin da ake a ciki a gano kai baka iya nahu ba, kai ma yanzu na gano ba maka da balaga, kai yanzu na gano ba baka iya karatu ba, ashe kai jahili ne, kai ma wawa ne. Ba haka ake karewa ba? Wanda yake da aiki a gaban shi bai tsaya wannan. Ka tara yara ka ba su qul huwallahu da ma'anarta. Ka tara yara qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah makaɗaici, Allahu samad, Allah wanda ake nufin sa da buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma baya da wanda ya kasance tamka a gare shi. Kun gane? Eh, to Allah ya muku albarka. Wannan ya fi maka jayayya. Wannan aikin ka tsaya ka yi shi, yaro ya fahimci Allah. Amma ka aje wannan aikin ka je jayayya da ɗan shi'a, ka ƙare kana ce mai jahili, na ce ma jahili. Me aka yi? Me aka cimma? Babu. Ba zai yadda ba, saboda bai zo da ya yadda ba. Kai ma baka zo da ka karɓa daga wurin shi ba, don kan bata yake. Kai malam, matsalar tana da yawa. Wa qala Mujahid, Mujahid yake cewa la tujalisu ahlal ahwa, kar ku riƙa zama da yan bin son zuciya. Ana ganewa? Mutanen da suka ɗoru a kan san rai. Yanzu don Allah in ba son zuciya ba, ya mutum zai ce zai yi addini da Alƙur'ani kaɗai baya buƙatar sunnan manzon Allah? Na ba ku misalai a nan da yawa. Allah cewa ya yi idan mutum ya mutu ya bar ya ɗaya mace tana da rabin dukiyarsa, wa in kanat wahidatan falahan nisf. Haka Allah ya faɗa? Sannan idan yana da 'ya'ya mata sai aka ce fauqa snataini. Duk mai hankali ka ce mai sama da biyu, don Allah nawa ne sama da biyu? Kenan yanzu mun ji gadon 'ya'ya mata uku ko huɗu ko sama da haka. Ina gadon 'ya'ya mata biyu a ƙur'anance, inda Allah ya ce in an mutu an bar 'ya'ya Duk ƙur'anin ka, duk hadda ka, ba gangaren ba ko gangare kake, iyakarta dai baka iya kawo wannan ayar, baka iyawa. Inda Allah ya faɗi gadon 'ya'ya mata guda biyu. Amma mu da yake musulmai ne, mun yadda da hadisin manzon Allah. Wata rana wata baiwa Allah ta zo wajen manzon Allah ta ce, hatani binta Sa'ad, ya Rasulullah, wannan 'ya'yan sahabinka ne Sa'ad, an kashe shi a wajen yaƙin Uhudu, yana taya ka faɗan kare musulunci. Yanzu ga 'ya'yansa, wa inna ammahuma qad akhadha malahuma. Baffan su, baffa dan uwan baban ya karɓe abin da aka ban musu, kuma ina so in musu aure, ban san da ba kuɗin aure. Annabi kansa bai da wannan hukunci, ya ce ki je ki, Allah zai yi hukunci a kai. Bai ce zan yi ba. Annabi fa, Annabi Muhammad ya ce ki je, Allah zai hukunci. Sai Allah ya sauke wannan aya. A ƙarƙashin wannan aya shugabanmu Annabi Muhammad sai ya fitar da hukuncin gadon 'ya'ya mata guda biyu. Ya kira baffan ya ce zo a ati ummahuma thumun, uwarsu ba ta 1/8, ke kanki ma sunanki ya shigo. Ta je wa yaranta yaƙi, ita ma Allah ya haɗa da ita, ya ce a bata uwarsu, a bata 1/8, tunda uban ya mutu ya bar 'ya'ya, ya ce ba ta 1/8. ‘Ya'yan kuma ka ba su 2/3, ba su ‘ya'yan bintani ka ba su a thuluthani, 2/3, 2/3. Ya ce fama baƙiya, sai annabi ya ce mishi abin da ya rage fa huwa laka, shine naka. Idan ka raba dukiyar misali gida 16, ka ɗauki biyu ka ba wannan, ka ɗauki wancan ka saka, ƙarshe za ga kason ya zo ya fita. Ko ka dai raba yanda ake raba a ƙa'idar raban gado, za ga kason kowa ya fita. Wannan baffan fa ya ci gadon ne domin uban bai bar ɗa namiji ba. Inda yana da ɗa namiji sisin taro ba a bashi, sai dai ya shiga cikin wa'iza hadar alƙismata. Idan aka zo wajen rabo ulul qurba, ƴan uwa da farzuquhum min kuɗan san masu, to zai shiga cikin kusan masu ne. Yanzu wannan matsalar ba hadisi ya warware ta ba? Da Allah ya ce mi sallah raka'a nawa ya ce mu yi? Ka kawo inda Allah ya ce a raka'a huɗu. To tunda sun yi yawa, kawo inda Allah ya ce a raka'a ɗaya. Eh? Shi kansa ruku'un da Allah ya ce a yi, farka Umar rake wani wuri warka'u sannan wasjudu, haka Allah ku yi ruku'u sannan abin nan wasjudu. Ki aya nake na wanda Allah ya ce ku yi sujada ku yi ruku'u. Aya ta gudu kuma yau.
Ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu.
Kaga ku yi ruku'u ku yi sujada, sai a ce ya ake ruku'u, ya ake sujada. Akwai inda Allah ya ce ku yi sujada sannan warka'u ma'ar raki'ina. Ana ganewa ai, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, sai da aka fara gabatar da sujada kafin aka ce a zo a yi wannan. Duka wannan suna nan. Idan muka ci gaba da lalibawa za mu samu al'amura da Allah ya ce a fitar zakka, nawa ya ce a fitar, nawa ne in kuɗinka ya kai za ka yi zakka, da ya ce a zakkar dabbobi ya ake yi, da ya ce a zakkar noma ya ake yi. Jama'a muna ganewa? Duka wannan za ka iya warware shi ba babu hadisi zai warwaru. Da Allah ya ce a yi ɗawafi, sau nawa ya ce a yi ɗawafi, sau nawa ya ce a zagaya? In ka ce sau ɗaya ba ma'aya da ya ce ka zaga sau ɗaya, in ka ce sau 100 ma ba ma'aya, in ka ce sau 10 ba ma'aya. Amma a hadisi muka ga cewa sau 7 ake me zagayawa. Sannan idan ka zo ka sa ɗakin hannun dama, sai mu ce ina Allah ya ce ka mai da ɗakin ka ba hannun dama ka zagaya haka? A ina Allah ya faɗa? Babu. Kawo mana aya ƙarara. Babu. A ina muka gano cewa ana sa ɗakin hannun hagu? A hadisan manzon Allah. Khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Jama'a ba a iya yin hadisi addini ba tare da hadisin manzon Allah. Muna ganewa? Sannan ba a iya yin addini ba tare da fahimtar magabata ba akan wannan qadiyya, domin kafin abin ya faru da mu ya faru da wasu. Sannan akwai gadon kunsha mushkil, mutumin da yake da zakari yana da farji. Allah ya ce a ba ɗa namiji kaso 2, mace kaso 1. To wanda yana da zakari yana da farji, kaso nawa za a bashi? Kuma Allah ya halicce shi. Ya za a yi? Eh? Ya za a yi? Akwai gadon da Alƙur'ani bai fayyace shi ba, sai ka shiga hadisai, sai ka shiga bayanan malamai, fanni daban-daban. Ba ka iya yin addini sai da hadisan manzon Allah. Sallar kanta ba ta yiwa, azumin bai yiwa, bai yiwa, sai ka koma ga hadisan manzon Allah. Amma sai mutum saboda son zuciya ai ta fama da shi, ya koma ma shi yake zagin mutane, shi yake sukan mutane. To irin wayannan kar a ganka wata rana ka je majalisin yan Kalakatu, Me za ka yi a wajen 'yan Kala Kato, 'yan tatsi ne? Me za ka koya? Babu. 'Yan son zuciya ne, kar ka zauna da su, kada ka yi jayayya da su, don babu tabbas suna iya jefa ka cikin bata. A waye gari sun ruɗa ka kamar da suka ruɗe. To wannan kenan. Wa mithluhu an Qais ibn Ibrahim ko? Abubuwan suna da yawa 'yan uwa, karatun namu bai je ko ina ba yau, amma babu ko shakka wannan matsalar tana buƙatar mu tsaya mu duba ta, musamman wa kake zama da shi, me kake tasirantuwa da shi. Domin lalle abokin zama ko a kasuwa ko a unguwa ko a ina, abin da ake yi a inda kake sai ka tasirantu da shi. Wannan ko kana so ko baka so haka yake. Ka san da suwa za ka zauna, sannan suwa 'ya'yanka za su zauna. Ko arziki Allah ya hore ma za ka tura ɗanka karatu, ka san irin inda za ka tura shi, sannan da suwa zai haɗu. 'Ya'ya nawa aka tura su yanzu suna nan sun koyo aƙidu daban-daban na ɓata, kuma suna nan sun taho da su. So dole sai an kula. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu.
Wasu ma kiristoci tare suke.
E, kai tsaye haka ne, a waye gari yaro ya ruɗe duk gaba ɗaya. To Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.